Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. To, kamar yadda kuke gani dai, za mu yi bayani akan yadda za a ba wa email tsaro sakamakon yadda mutane marasa kirki suke nema su zalunci jama'a. So gaskiya in ka bi wannan hanyoyin, in ka ga abu ya faru, sai dai sakacinka. Insha Allahu za mu yi kawo su daki-daki. To, kamar yadda kuke gani a haka, farko za ka je ka nemo Gmail ɗinka, gashi nan a nan layi na biyu ɗin nan na uku, ko kuma ka zo nan kai haka ka ce Gmail misali. Yauwa, gashi nan ya zo. So in ka taɓa Gmail a haka, so yauwa, to ya buɗe. To sai ka taɓa yanka yankan nan daga nan gefe, menu kenan. To ya buɗe, sai ka tafi can ƙasa ga settings nan. So idan ka tashi sai ka je, yauwa, to na taɓa settings ya buɗe ya kawo ni nan manage account. Amma a nan ka tabbatar application ɗinka is updated. Ka tabbatar application ɗinka is updated, sai ka zo ka taɓa nan manage account. To idan ka taɓa manage account, ga account ya buɗe. Wani in na yi bidiyo yana ce, wasu suna cewa wai me yasa kake nuna email ɗinka? A bari na karanto ma: mlawan95@gmail.com. Ai ko password na baka ba za ka iya komai da shi ba, sai dai ka kalle shi. So sai ka tafi security. Yauwa, wannan haka su nake gayawa. Eh, ko mutum baya gani sosai na karanta masa don ya ji. To idan ka zo nan, sai ka zo nan ka duba recent activities ɗin nan. In ka zo ka duba recent activities ɗin nan, to yauwa, yayi daidai wannan. Eh, yauwa, saboda shi ma yana da muhimmanci kaga ko wani ya hau. Sannan na biyun su a nan, email recovery verified. Yauwa, to in ka email recovery kenan. Sannan a nan sai suka yi magana suka ce password, sign into Google password. Yau wannan sai ka duba ga in ka canza password. Ni tun November 2021 da na canza nawa. Sai wannan two step verification ɗin nan. Sannan kuma sai nan recovery phone number da recovery email ga sa ƙasa. To nan wajen sai ka zo nan two step verification ɗin nan. So two step verification ɗin nan, nan ma ana ɗaurewa sosai, na ɗaɗɗaure shi yadda ya kamata. To zan zo na sa, sai na sa password. Yau wato na sa password ɗina daidai, gashi ya buɗe ya kawo ni wajen. To kun ga a nan na yi activating abubuwa da yawa a nan wajen. Kun ga ga Google Prompt nan. So na ƙasan su, yawa, ga wayan da suke kai, akwai Google Authenticator a kai. Yauwa, wannan. Sannan bayan wannan ga backup codes nan shi ma again. Sannan yanzu bari na ƙara da wannan. Kar ku ɗauki wannan security key ɗin, wani lokacin akan manta shi, kuma yana da ɗan wannan. Bari ku ɗauki dai voice and text message ɗin nan, bari mu ɗauka, bari mu ɗauke shi. Yauwa, to bari add phone number, bari na adding ɗinsa again, phone number ɗina shi ma. Yauwa, sai ne haka. Yauwa, ga phone number ɗina na sa. Nan zai nuna ma in ka ga ba tutar Najeriya ba ce, sai kai selecting Najeriya. To gashi nan na sa. To a nan ƙasa sai suka tambaya suka ce, "How do you want to receive sign in codes from Google?" To sai ka buɗe shi haka. To ta text message, saboda yanayin ba maganganun su ba lalle ka iya gane abin da suke gaya ma ba. Ya saboda accent ɗinsu, sai na ce next. Yauwa, to yanzu zan jira code ya zo. Gashi har ya zo. Na yi copying ɗinsa, gashi zan ce paste. Yauwa, to bari na ƙara copy a nan ma. Yauwa, gashi nan, sai na ce verified. Yauwa, verified. Yauwa, gashi na ƙasa sun ce "Has been verified and added to your account." Gashi verified su ma sun sa. To kun ga dama wannan ya ɗan tsaya baya yi na wannan OTP ɗin nan, wanda in za ka yi bayan ka sa password sannan za su turo ma OTP a kan layinka. So yanzu gashi, yauwa, verified. Yanzu na sake ƙara masa wani security na daban. Sannan duka bai isa ba a nan, sai ka sake dawowa dai baya, ka zo ka sake ganin cewa da wane wace waya da wace waya ne akan account ɗin. Yanzu sai na ƙara login shi ma. Yauwa, to wannan idan ka dawo sai ka sake dawowa cikin account ɗin naka, sai ka tafi can ƙasa nan wajen third party apps ɗin nan, sai ka buɗe shi haka. Sai ka zo, bari mu gani me a third party apps ɗin. Yauwa, wannan duka ne na sa su, ba su da matsala. WhatsApp ne saboda crashing. Yauwa, shi na Google, abin da ya sa akwai Google Drive a kansa, ba shi da matsala. Sai kuma wannan Microsoft Advertising ɗin nan shi ma akan saboda akwai Google Ad a jiki, wannan ba su da matsala. Sai a nan ƙasa kuma ga akwai Remitano, shi kuma wannan na prompt ne, sign in prompt. Ku gane wannan third party ne wanda suke accessing, na yi bayanin su kwanaki. Wannan kuma na ƙasa.
Su kuma auto prompt ne, sign in prompts, wanda in ka sa kamar yadda ake sign in na Remitano. So su ma ga suna sa. In ka duba ka ga wannan likalikan da ake sa, link link na shirme da kuma abubuwan da ba su da amfani, ka je ka yi removing ɗinsu, ka cire su daga nan wajen. Yauwa, ka cire su daga, duk da dai nan ba matsala sosai, nan wajen kamar sign in prompt ne haka. Yauwa, yanzu Remitano bai san misali cikin nan wajen ba, illa dai Google ɗin sun zo sun ajiye, in zan shiga kawai automatically su riƙa kai ni. Amma wannan na saman shine mai matsala ɗin nan, third party apps with access account ɗin nan. So amma kan Google, WhatsApp ne. WhatsApp kun ga babban kamfani ne, ba matsala, haka Microsoft. Da amma ku kula da na wannan na farkon nan, da abubuwan da aka san masu matsala ne a zo a cire su. A zo a cire su wannan. Yauwa, sannan kuma sai mu ƙara komawa back mu gani. Bari mu ƙara komawa back. Sannan again, enhancing safe browsing for your account ɗin nan, yauwa, is off, is off wannan. Sannan kuma sai nan, yauwa, sign in Google. Yauwa, sai mu zo mu duba ta to other sites. Yauwa, sai mu zo mu duba mu gani. Yauwa, to su dai wa'annan ɗin ne irin na ɗazu. Ba ni da matsala a nan wajen. Yauwa, sai mu ƙara dawowa, sai kuma link account. Yauwa, link accounts. Yauwa, sai na buɗe shi na gani. Yauwa, to gashi ban yi linking account ɗina da komai ba. Za ku ga 'yar sarƙa cikin sarƙa. In ka sake kai linking account ɗinka, shi yasa nake gaya muku, duk wannan da za a ce wanda ake bada administrator ɗin nan, ka je ka sa musu password akan wannan ɗinka, ka zama nama, ka zama nama, ka zama nama. Yauwa, sai password manager. Wannan kuma in ka manta password ɗinka, yana saving password ne nan wajen. Password manager ba. Yauwa, to password manager na buɗe shi. Shi kuma ga wasu 'yan abubuwa nan da na sa. Yauwa, wanda yake ya na aje password ɗin a kai. Wannan shine password, ɓangaren password manager kenan. A kula da duk waɗannan loko da saƙon na cikin Google, abubuwa ne masu amfani da matuƙar muhimmanci. Yauwa, wannan daga ɓangaren security kenan. Yauwa, wannan dai shine abubuwan da za a kula da su insha Allahu. A kalli bidiyon sosai yanda ya kamata. A kalla, ku duba ku ga fa tsararrukan da na sa bayan fa na sa recovery phone number, na sa recovery email, na sake dawowa nan two step ɗin nan. Two step ɗin nan na yi masa ɗauri, ɗaurin butar malam, na ɗaure shi ta sama, ta ƙasa, ta gefe, duka ko ina. Bayan Google Authenticator na ƙara phone number OTP, sannan na zo na ƙara backup codes. To duka dai, amma kai ka rabu da backup, ba backup codes ɗin. Yauwa, ka rabu da wannan, yana da ɗan abin nan.